Bari ganin kana da kuɗi ka tara buhuwan masara da yawa ka kai su ka aje, ka kai su ka aje, wai sai kowa ya gama hidda nashi ka to kana toroko kana jan ido ban sai da buhu 100 sai ta 500 don kaga talakawa na. Wallahi ka ji tsoron Allah, akwai ranar ƙin dillanci. Kuma wanga abu da ka gani in haka yi sauƙi kakka aza mutane kawai shi kanka kawa. Wallahi duk da aikin alheri kaga kayi kakka aza wani kawa kanka kawa.
Jama'a barka da wannan lokacin da kuma kasancewa da ku a cikin shirin duniyar kasuwanci daga tashar Amhar TV Najeriya da ke shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Aminu ɗan Inna mai niƙa gandu wanda muka samu tattaunawa da shi kuma yi mana bayani kan sha'anin niƙa kuma yadda ake gudanar da sana'ar niƙar.
To wannan abubuwa da kaji mutane na shi aka ce mutuwar tsaye. Ga mutum tsaye amma za a ga zuciya te bai da kishin rayuwa te bai da wani katabus wanda zai iya gina rayuwa te har ya tabbatar da ya kore mabaki ne kuda. Ka gane ni nan na yi sana'a ta yi kwara 15. Na yi cintan leda, na yi garuwa, na yi kanikanci, na yi aikin kahinta, na yi saran icce, na yi koyon kanikanci, na yi abu sana'o'i da dama, na yi koyon walda, na yi koyon bugun kwano, na yi koyon kujeri, na yi koyon aikin mason. Kai abubuwa da dama dai ina ce in tsaya in zayyana masu sai mun ɓata lokaci. To amma dai gaskiya da yake babu wadda Allah ya kaddare da in tsaya in ci abinci gare ta sosai irin harkar niƙa. Ga lokacin nan in mun ka taso daga makaranta mun ka to muna niƙa, wani in ya ga wani ɗan makarantar su ya bi wai sai ya laɓe, wai ya yi kura bai son ɗan makarantar su ya gane shi. Ni ko ban damu ba, na yi son ma ka ganin na yi kuran nan ya zan da cewa ka san awo ban damu da kai ba, ban damu da abin ka ba. In sai ta waye na sai inda ni in bi dan maka na abin da na ci. Allah shi hore min. Ban damu da kaɗin kowa ba, wallahi ba alfahari ba. Gidanmu in na tashi da safe za a ban kuɗin makaranta, a ban kuɗin mashin, a ban kuɗin abinci, amma wala duk ban damu da su ba. Asusu nake yin aje su in babana ya ban su. Nan waɗanda naka tarawa su nika ɗaukowa in ta in yi breakfast in to in hau mashin. Ana nan ana nan hannun sai keke da su. Ana nan ana nan har keken nan ta koma mashin. Ana nan ana nan kaɗan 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 cikin kasan komi za ka yi ka riƙa tsaya tsakani da Allah ka yi shi. Ana nan ana nan kaɗan kaɗan har Allah hore min kuma mashin ɗin na ya koma doki. Ba sai na fayyace ma komi ba, ya koma doki. Kuma gwargwado alhamdulillahi har ila yanzu cikin sana'ar niƙa cikin ta hannun mallaki hilin kaina, hannun gine shi, hannun taho kuma hannun ya aure ciki, na haihu ɗaya, na haihu biyu, na haihu uku, na haihu huɗu, na haihu biyar. Kuma alhamdulillah yanzu halin da ake ciki ina da mata biyu, yaro biyar. Kuma alhamdulillah cikin wannan sana'ar da nake mahaifiyata da kanta Allah ya sanar ya mata kujera ta Saudiya. To kaga duk wanga abu na wanda muka kuri da shi mu ce alhamdulillah rabbil alamina, Allah ya cika mana gurbin mu abin da muka kwata ya kai mu. Dan duk wanda a cikin gidan kai ne Sokoto, duk wanda a cikin gidan kanshi kuma har Allah ya kore mai uwaye ne su ma suna cikin gidan kansu, to sai ya ƙara godiya ga Allah. Sarki shi da biya mai wannan buƙata, don biyan buƙatar Ubangiji ta ba biyan buƙatar kowa ta. To gaskiya alhamdulillah duk addu'o'in da mutane ka yi Allah ya amsa. Waccan shekara ba mu fata a koma maimaita irin ta. Gaskiya an shiga jarabawa, sai ya ga mutum ya yi aiki ya samu 7,000 yini guda, ya taho wurin mai masara ko mai gumi ya lamushe mai su gaba ɗaya babu su. Gobe ma haka nan, jibi ma haka nan. To wagga shekara in ka taho akan sauƙin da kaya sun ka yi, wallahi yanzu in na auna ma kwano 5 ko kwano 10 kabban kuɗin su, wallahi hakan nake kamar na ya kure, sai na koma lisa hawa akan sauƙin da Allah ya kawo. Don ganin nake kamar kuɗin nan sun yi haka nan, sai na koma lisa, na koma lisa, na koma lisa. To kaga sai dai mu ce alhamdulillah. Gaskiya ba mu wata irin waccan shekara da ta gabata mu koma shiga irin ta yanzu. A to haƙoƙi da gwamnati ta yi ba mu, ka san ita gobara in Allah ya kawo ma ita to shi ɗaya ka iya mai ma gurbinta. Ita gwamnati baki ta rage ma raɗaɗɗen abin da ya sawwaƙa. Kuma gaskiya gobarar da mun ka yi mun kan yi ta an shiga jarabawa. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu jajirtaccen gwamna wanda ya tsaye tura kwamiti cikin gaugawa, an ka bincika ko ya adadin shago nawa sun ka ƙone, kuma an kali su ko duk abubuwan da suka ƙone aka ce a yi tsakani da Allah. Kuma gwargwado mun yi, amma abin da an ka rubuta za a ba mu kamar ga can lokacin da mun ka zo gwamnan house, a to gwargwado an samu, a gwargwado gaskiya an samu rage raɗaɗin halin da mun ka shiga ciki.
Kuma muna gwamna fatan alheri da fatan Ubangiji Allah shi ƙara taya shi riƙo, ya tsare shi daga shirin mayagun ƙadarori da mu da shi da kullum da sunan Allah duka. Allah kada shi bashi dubara te. Allah shi kama mai ya ci gaba da ayyukan da ɗauko na alheri a nan jihar Sokoto. To ni saƙon da nake son isuwa gare su, ka san kwanan baya lokacin shigowa azumi, ban mancewa 'yan kasuwar daji mai girma gwamna ya tallafa musu da kuɗi domin su rage ma mutane raɗaɗin in mutum zai shan ruwa, haka 'yan waɗannan abubuwan na kayan masarufi za su yi sauƙi, kuma mun gani, kuma muna roƙon Allah ya saka mai alheri. To da haka nake kira kuma ga mai girma gwamna da shi waiwayo mu, mu masu sana'ar niƙa, da irin waɗanda kayan da sun kai sauƙi, mu ma ya yi muna kamar yadda yawa mutanen kasuwar daji, ya ɗan rage raɗaɗin wani abu ya shigo mana da su, musamman yanzu kaga ana niƙa kwano 200. To kaga sai ya rage mana wani ɗari, in mutum ya to sai mu ce mai ai mai girma gwamna ya sa kaso daga cikin wannan abubuwa muna yi ne ₦100. To mu ma muna roƙon Allah ka sa a yi mana haka. To su yi hankuri za mu ce, saboda yanayin ƙara injin, wallahi in dai ka shekara 10 in Allah da kana aiki da injin, jin ka sai ya rage. Ji naka sai ya rage. Ko da a ce kuna cikin jama'a, kaga an ce wani wuri inda babu wani suwa ƙwarai, kai sai an ɗan ma magana sosai za ka ji. Saboda yau da gobe, yau da gobe ta ɗan rage, ya tasa jin ka ya rage. Kuma wani bi za ka iya bugon mutum waya so 10 ko so shidda, kaga bai ɗauka ba, wallahi bai jiya ba. Abinda za mu ba ku sauran mai da su yi hankuri, kada su ga kamar ai walakanci na ko kuma ai yawan jama'a na yasa aka musu haka nan. Wallahi ba haka nan na ba. Ji naka ragewa, kuma waya ko an sa ta vibration wurin ƙara injin ba a ji. Wata waya duk da take da vibration, in ta yi vibration ɗin nan ba za a ji shi ba. Shi ne sa nika ba ku sauran mu hankuri masu kawo mana aiki. Ganin cewa sauƙi inda duk Ubangiji Subhanahu wata'ala Allah ya kawo shi, to babu wani mahali kuma mai hana a samu wannan sauƙin. Su kuma masu abinci, su karan kansu su tsoron Allah. Inda za ka dibi, da wanda aka baka ₦50 ko kuma ₦100, har yanzu shi aka baka. Lokacin da buhun gero na 100,000, da wanda za a baka akan ₦100, shi na za a baka har yanzu, babu wani canji da ya samu. Kuma ga kaya sun yi sauƙi. In ka tafi sayan shinkafa 500 da wadda aka baka 500 lokacin da buhun gumi na 100,000 da wani abu, ita aka baka yanzu lokacin da ya dawo yanzu 80,000 da wani abu. Abinda Ubangiji Subhanahu wataala ka so in ya baka, ya kyautata ma niyyar ka, ya baka abin ga. Allah Subhanahu wataala yana son in yayi maka ni'ima ka gode mai, shi kuma sai shi ƙara ma. Wato ni'imar nan da ya kai maka musamman ta gehen abinci. Kaga da 4,500 aka sayan kwanon gumi, yanzu ya dawo 2,500, 2,700, 2,800. Amma har gobe in wasu sun ka zo sayan gumi sai su ce ya yi tsada, ya yi mi. Shawarta in ka zo sayan gumi ko ka zo sayan masara ko ka zo sayan dawa, in ka zo an haɗa ma kuɗi suka ce alhamdulillah, muna ƙara gode ma Allah bisa ga wanga sauƙi da ya kawo mana, Allah shi ƙara kawo mana sauƙi. Amma wallahi akwai rashin godiya ga al'umma, tana da yawa. Akwai rashin godiya cikin al'umma. Yau in ka tai ka sai buhun masara 40,000, 45,000. Kwanan baya mun yi saye ne 100,000, har 105,000 mun yi sayen buhun masara. Amma mutane rashin godiya ita haƙwarin su. To kiran da nake da shi musamman ganin cewa in damana ta yi sai a ƙara ma abinci tsada, wannan ya danganta daga masu ɓoye kaya na. Sai kaga mutum ya ɓoye kaya, sai mutane sun gama hidda kayansu, suna ta saisuwa, suna ta saisuwa, suna ta saisuwa, kaya sun ƙare, ya zan babu mai su in ba mai ƙarfi ba. To nan za a hidda kaya a yi wa da an ga dama, sai wa da rai ya caga. To su ma karan kansu tsoron Allah, saboda duk inda ka buɗe hanya wani ya wuce, to akwai hanyar da Ubangiji shi ma zai buɗe ma. Bari ganin kana da kuɗi ka tara buhuwan masara da yawa, ka kai su ka aje, ka kai su ka aje, wai sai kowa ya gama hidda nashi, ka to kana toroko, kana jan ido, ban sai da buhu 100, sai ta 500. Don kaga talakawa na, wallahi ka ji tsoron Allah, akwai ranar ƙin dillanci. Kuma wanga abu da ka gani, in haka yayi sauƙi, kakka aza mutane kawai shi kanka kawa. Wallahi duk da aikin alheri kaga kayi, kakka aza wani kawa, kanka kawa. Amma ba ka gane sai an buɗe ƙasa an tsumbula ka ka faɗa, sannan za ka gano cewa lalle aikin duk da ka san kayan alheri kanka na kawa shi. Ɓangaren masu sayar da abinci su kyautata niyyar su, ganin cewa abinci ya sauƙi. Misali da in ka tafi da ₦1,000 wurin mai abinci ba ka ƙoshi. Abinda addade yanzu a ga ka tafi da 300 ko 400 ko 600 wurin mai abinci ka ci ka ƙoshi. Shawarta a ce yanzu ku uku kun ci abincin ₦1,000 kun ƙoshi. Amma har wa yau, har wa yau, har wa jiya kuma in ka tafi wurin mai abinci aka kashe ma ₦1,000 ko 1,500, wallahi baka jin ka gamsu. Kuma ga sauƙin ga Allah ya riga ya kawo shi. A daga in ta taho sai an san da ta taho.
Sauƙin ga shi ma ya to sai an san da ya to. To saboda mi wai da mutane suka ƙara matsa kansu da kansu, suna matsa ƴan uwansu, suna matsa al'umma bisa ga sauƙin ga ba suna kawo shi ba, Allah ya kawo abi ne. Ai sauƙi tunda shi Allah shi ya kawo abi ne, tunda kai baka iya kawo sauƙin ga wallahi in duniya ta taru. Ubangiji subhanahu wataala shi ya kawo abi ne. Don haka ke mai abinci, ke mai dawo, ke mai kunu, ke mai hura, ke mai shinkafa, ke mai sakwara, ku kyautata niyoyinku wurin sayar da abincinku ga al'ummarku waɗanda suka sai abincinku su a kwastomominku. Abinci dai ya sauƙi, duk wanda an Najeriya yanzu ya sani. An yi lokacin da ₦10,000 ba suwa mai mata guda kullum. To sai yanzu gashi an waye gari da naira dubunka 1,200, 1,300, sai ka sai kwanon masara ka guda, a zo a galgala kowa ya ci. Gumi kuma 2,000, 2,600, 2,500, akwai na 3,000. Amma hawa yau sai ka ji tsuwa ɗaya kai, tsuwa ɗaya kai. Wallahi ku ji tsoron Allah, ga Allah shi ku da tsuwa ga da kuwa mutane. Shi akwatan mu ku sauƙaƙa ma al'umma, ga a ce wai inda lokaci kaza na lokacin da masara na dubu kaza lokacin ta kai mito bayan ka ɓata kyautar ranar haihuwa. Ai abin da aka so in abu ya yi sauƙi a gani shi kuma sai Allah shi ƙara ma. A sana'ar niƙa gaskiya alhamdulillah, da kayan gada sun kai sauƙi wallahi alhamdulillah mu za mu ci. Don mai sayan kwano 5 yau ya dawo 10, mai sayan kwano 20 ya koma buhu, mai sayan buhu ya koma buhu guda da rabi ko buhu biyu. To mu kaga ai kaya sun kai sauƙi ko mu alheri na gare mu. Yau niƙa an ka ɗora jera ma layin ta wallahi sai ka tsere ganin kaya sun yi sauƙi. Amma inda ga dana da kaya na da tsada wallahi sai kai ta zama kana kwara ido kana jiran mai toya sai kwano guda ko kwano biyu. Amma yanzu in ka shiga wallahi kila sai buzunka, sai lokacin sallah ya kai, sai lokacin sallah ya sannan ka hito. Duk da abinci ka so za ka ci ne baka ci shi ba, in kana aiki manca ma haka da ci abinci akan layin niƙa, ganin kaya sun yi sauƙi. To sako na ga masu kawo niƙa su sa hankuri, ganin ciya yanzu gan mutum ya ga ya kawo niƙa ta ya ga ba a mai cikin lokaci ba ya aza faɗa ko ya wani abu. Gaskiya kayan da sun kai sauƙi yanzu mutane sun dawo ma masara da dawa da kuma rogo. Don shi kuwa ganin ana samun cunkoson niƙa ya zan kila ko ka kawo aiki ba a ƙare maka da wuri ba. A sa hankuri, Allah na ya kawo sauƙi kuma sai ya yi hankurin da Allah ya kawo. Ganin ciya can inda mun ka hito wallahi sai mu yi ta kwara ido, kila baka wuce niƙe kwano 30 ko 20 ga yini ka tashi sai ka biya yaranka. Amma yanzu baka ko eli station kwano za ka niƙe a ganin cinkoso ya niƙa, kaya sun yi sauƙi, kowa su yi shi kai. Daga ƙarshe abin da zan rufe da shi, a ɗora hamdala ga Ubangiji, a yi hamdala. Duk abin da Allah ya baka in ka to ka sayi abinci ka ci, to ka gode ma Allah. Wani na can bisa gadon asibiti kila yana da kuɗi su miliyan nawa, duk da ruwa sai an same su ta jijiya. Kai ka ga ka to ka sai kwano biyu ko uku ka ce a ai ma tsada ya mami, ka gode ma Allah, Allah shi zai ƙara ma. Kuma Allah shi ba mu lahiya daga ma lahiya, shi gwada mana wuce wannan damana, shi ba mu alherin da a cikinta. Duk wani aibu da a cikinta muna roƙo Allah shi kare mu da shi. Rushewar gidaje, ambaliyar ruwa. To sako na ga al'ummar jihar Sokoto, don Allah duk abin da an haga mutum na yi na alheri a riƙa ci gaba da yi mai addu'a. Kada wani bangaranci na wani bangaranci ya jawo ka kai na yin wasu kalamai waɗanda ba su kamata ba. Yanzu duk da wanga da haga mana yi gare da lahira abin tambaya na gare mu sai an tambaye musu. To ka faɗi abin da bai kamata ba, lahira an tashe ka gaban Ubangiji ka yi bayani ka kasa, kaga an samu matsala. In ka faɗi abin da an na gaskiya wanda ka sani na gaskiya na daidai, Allah shi zai kama ma. Ko da Ubangiji subhanahu wataala ya tashe ka gaban bainar jama'a, zaka iya bayanin abin da ka sani dangane da bayanin da ka yi zaman ka na duniya. Mutane su rage ƙaryaci ko ɗaukar sha ta faɗi abin da ba a yi ba ka ce an yi, ko kuma abin da an kai ka ce a'a ba a yi shi ba don wani ɓangaranci. Wannan abin bai kamata ba. Muna roƙon Ubangiji Allah shi kama mashi shugabanninmu, don shugaba direba na yau baka shiga mota ka ce Kano kai ko Kaduna, ka ce duk wanda a cikin motar ga na roƙi Allah shi mai kaza shi mai kaza, sai dai ka ce Allah shi kai kulaya. In kawo shugaba addu'a kai ma kana ciki, sai haka har abin da bai kamata a yi ba an yi ma domin samun lahiyarka ko kuma samun lahiyar ɗan uwanka. Da wata Ubangiji Allah shi taimake mu, shi taimake shugabanninmu, shi ba su nasara ga duk wasu ayyuka da suka yi na alheri. Su kuma mutane su riƙa goyon godiya, duk abin da kaga ai mana alheri, Allah da kai ne in yi ma abin alheri ka gode mai zai shi ƙara maka. Abin da abba su ko da yaushe yawan kuka, ai ba ai kaza ba, ai ba ai kaza ba, ai addu'a ita an makamin mumini. Duk abin da ka ga ba ai ba, Allah abin ne ai shi ba, abin da kuma an Allah ne ai shi, in ana mazuru ana shawo kuma shi ma sai ai.
Aminu ɗan Inna mai niƙa gandu kenan da muka kasance da shi. Nuhu Abubakar Dambo daga tashar Amhar TV Najeriya nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Amhar TV Najeriya a shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa.